Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na huɗu. Alhaji kenan, na yarda da amincewar matarka, amma ni a gani na hakan bai kamata ba. Don Allah kai haƙuri da wannan maganar, domin ina ganin hakan shi yafi alkhairi. Ya ce, to shi kenan, tun da ce haka, yanzu a ina maganar mu ta kwana? Ina so wannan karar ki bani dama da turo da magabata na a kan maganar aurenki. Jimnai ina nazarin maganar nasa. Insha Allah zan kira wayarka idan na koma gida. Cike da farin ciki ya ce, to masha Allah, na gode ƙwarai. Sa'ida, sai na ji ki. Murmushi kawai na yi, ban kuma sake magana ba. Ina dai jin sai yana ta bani labarin yaransa. Sai da na yi dariya saboda gaskiya yana da abin da na fuskanci, yana da son yaransa sosai. Cikin wannan halin ne ya sauke ni bakin gate makarantar da nake koyarwa. A natsa na ce, Alhaji, na gode ƙwarai. Ƙoƙarin buɗe motar nake, ya ce, idan kun tashi ina iya turo direba ya ɗauke ki? Da sauri na ce, a'a Alhaji, bani da matsalar abin hawa idan zan koma gida, domin ƙawata Hawwa'u tana da mota, za ta rage mini hanya. Ya ce, to shikenan, ranki ya daɗe, a fito lafiya. Na ce, insha Allah, na gode. Motar na buɗe na fita. Da sauri na ɗaga masa hannu haɗi da faɗin a sauka lafiya. Cikin sauri na nufi cikin makarantar. Kafin ma na shiga sai da muka gaisa da masu gadi cikin mutunci, sannan da sauri na shige ciki. Sa'ida, tun kamun fito daga ofis nake maki wani irin kallo, sai nake kamar kina da damuwa. A gani na ban cancanci ki ɓoye min abin da ke damun ki ba, tunda ni ma duk wani abu da yake damuna bana ɓoye maki shi. Hawa'u ce kenan wa maganar a lokacin da suke cikin motarta domin komawa gida. A jiya zuciya na sauke na ce, wallahi Hawa'u, ba ƙarya kika yi ba, ba ƙarya kika yi ba, ina da damuwa na kuma rasa yadda zan yi na warware ta. Al'amarin sai dai godiyar Allah. Murmushi ta ce, haba ƙawata, abokin kuka ai shi ake faɗa mutuwa. Ki faɗa min damuwarki, ko akwai shawarar da zan iya baki. Murmushi ne nace, dama ina tunanin faɗa miki kika yi magana. Hawwa'u, ke san wannan yaron na gidanmu ko? Ta ce, Khalid ko? Ba shi ba kike nufi? Na ce, shi nake nufi Hawwa'u. Khalid ya takura min a gida wallahi, wai saboda tsabar rashin mutunci da reni kamar ni zai duba ya ce yana so. Hawwa'u dariya ta saka tana kuma kallonta da mamaki a tare da ita. Ta ce, so? Ta baki na ne. Na ce, ƙwarai kuwa Hawwa'u, Khalid so na yake yi, don duk wasu alamu ya nuna, har da ma faɗa gwaggo wai zai aure ni. Yaron da a gabana ya girma, me nasa ban sani ba, amma da yake yanzu ya ga ya fi ni tsayi da kuma girman jiki, shine yake furta min wannan kalmai. Hawwa'u driving take yi tana kuma girgiza kanta. Ta ce, Sa'ida, Khalid ya yi tsaurin ido, amma kuma idan an duba tarihi za a ga bai yi tsaurin ido ba, tunda hakan kamar ma sunna ce. Sai zai yi me zai hana ki aure shi, tunda hakan ba haram ba ne ba? Wani irin kallo na watsa mata. Hawwa'u, wannan wace irin magana kike yi? Me zan aura a tare da Khalid? Ba na tsammanin zan iya auren ƙaramin yaro a yadda nake a haka. Na fi buƙatar cikakken namiji mai kima wanda ya san rayuwa, amma auren yaro mai ƙarancin shekaru akwai ƙalubale a ciki. Murmushi ta ce, Sa'ida, wane ƙalubale ne kike hangowa a tattare da auren Khalid? Yaro kyakkyawa da siffar mazantaka? Khalid bai da makusa, matsalar kawai kice bashi da kuɗi, sannan kuma bashi da aikin yi. In banda haka menene aibinki? Me aibin shi a tare da me aibin ki a tare da shi? Girgiza kaina ne na ce, Hawwa'u, ra'ayina ne kawai haka, bana sha'awar auren ƙananan yara, don sai nake ganin ma kamar ba su san me auren ba. Wannan dalilin yasa ga baki ɗaya ma bana kula su. Na fi tsayawa na saurari magidanta masu iyali da suka daɗe a cikin harkar. Hawwa'u taɓa bakinta ta ce, Sa'ida, mazan fa suna suna suka tara kamar yadda matan ma suka tara, duk wani kallon kitse ake ke masu. Ni zan faɗa miki wannan, kin ga dai ni bazawara ce ko to wallahi ba zan auri namiji ba sai na tsaya na duba tukunna, saboda ni kaɗai na san bala'in da na shiga a gidan aure na kafin na fito daga cikinsa. Hawa Hawa kenan, ke san kowa da tunaninsa, amma gaskiya ba na yi miki sha'awar auren ƙaramin yaro, domin kin fi ƙarfin su. Ki auri namiji daidai da ke. Don Allah kada ki bi son zuciyarki, daga baya ki zo kina nadama. Sa'ida, ke san Allah, ko dan 20 years ne ya zo da niyyar aure na, na gamsu da shi kuma sai na aure shi, domin hakan ai bai haramta ba kuma ba haramun ba ne akan na je na auri babba na zo na sake shiga wata matsalar. Gwaran auri yaron na ci gaba da renansa har ya kwari. Cikin wani irin yanayi ne na mamaki nake kallanta. Ta sa dariya da tasa dariya.
Ta sa dariya da faɗin, "Kina mamaki ne?" Girgiza kaina ne na ce, "Sosai kuwa, idan kin auri ɗan 20 years, kin auri ɗan cikin ki, ko ba haka bane?" Still tana dai dariyar ta ce, "A'a Sa'ida, ba na son sharri fa. Ina na haifi ɗan shekara 20? Walid yaro na na farko duka shekarunsa 9, Safna kuma shekarar ta 7." Na ce, "Kin gani ai, tunda kika haifi ɗan shekara 9 kin zama uwa, me zai baki sha'awa a gurin auren ƙaramin yaro don shekara 20?" Hauwa baki ta taɓe, sana ta ce, "Ke Sa'ida, bari dai na faɗa miki a mutum. Na fito miki a mutum, ni Hauwa ina da tsananin buƙata. Wannan dalilin ne ya janyo mutuwar aurena, domin baban Suwadi ba shi da mai da hankali a wannan gurin. Ya fi mayar da hankalinsa gurin neman kuɗinsa. Na sha wahala a hannunsa Sa'ida. In faɗa miki, Walid da Safna tsananin rabo ne yasa aka haife su. Saboda babansu sai ya shafa wata 2 ko 3 bai haɗa shimfiɗa da ni ba. Kullum yana yawo a jirgi sai ka ce tsuntsu, shi dai ya samu kuɗi, ni kuma ya bar ni cikin wahala da buƙata. Wannan dalilin ne ya sanya na yanke wa kaina shawarar yanke zama da shi, nan ba zan iya da halin nasa ba." Na jima ina mamakin maganarta kafin na ce, "To Hauwa, shi ƙaramin yaron da kike lafici a kansa, kina tabbacin zaki samu abin da kike buƙata? Mazan fa duk kusan haka suke, tunda dai ba wai kwankwasawa saki ba ki gane daidai da ke ba." Murmushi ta ce, "Sa'ida, ana ganewa wallahi, shi ya sanya ai na ce miki kafin na yi auren sai na tantance tukunna, kuma ina roƙon Allah ya bani daidai da ni." Na ce, "Ta ina za ki gane jarumin namiji, Hauwa?" Murmushi ta ce, "Sa'ida kenan." Driving ɗinta ta ci gaba da yi, ta bar ni cikin kuma tunani. Ni ma irin ta ce mai yawan sha'awa ɗin da kuma son soyayya, shi ya sanya gabaki ɗaya na shiga tunanin ta inda zan gane jarumin namijin da zai iya ɗaukar lalura ta. Alhaji Nura ne ya faɗo mini a rai, na dinga tunanin siffofinsa. Dogo ne mai matsakaicin jiki. Ƙwayoyin idanunsu jajaye ne ba irin na Khalid ba da kullum suke da haske. Na ce, "Hauwa, tun da kin ƙi faɗa mini ai na gane." Ta ce, "Yauwa, ai da ma so nake ki gane din, sai ki mini bayani." Dariya ne na ce, "Kamar dai Alhaji na, ina nufin Alhaji Nura ya cancanta da wannan sunan." Shiru ta yi tana nazari, ta ce, "Eh, gaskiya kam ƙwayoyin idanunsa ma shaida ne, ina miki sha'awar aurensa. Gashi yana bala'in son ki, to amma ai matarsa ce matsala Sa'ida. A rayuwata bana son kishiya wallahi." A jiya zuciya na sauke na ce, "Hauwa, ni wallahi kishiya ba ta firgita ni. Zaɓin Allah kawai nake nema. Idan Allah ya kaddara Alhaji Nura ne mijina, babu ruwana da matarsa tunda ba ita take aure na ba." "Haka ne Sa'ida, to ina roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." Na amsa da amin ya rabbi. Da wannan hira ta sauke ni a bakin layin mu, ta juya kan motar hannun nata daga na ɗaga mata hannu nake faɗin, "Na gode ƙawata, sai gobe idan Allah ya kai mu." Ta ansa da amin, Allah ya kai mu lafiya. Sai da ta bar gurin sannan nima na bar gurin. Tun da na hango shi a ƙofar gidan zaune, na ji gabana ya faɗi. Hakika Khalid ya zame mana ƙarfen ƙafa. Kicin kicin ne da fuskata kafin na ƙarasa na ga ya miƙe ya shige gidan. A jiya zuciya na sauke, na ji daɗin hakan saboda na tsani kallon da yake mini. Ina shiga soron na ji an fisgo hannuna, kafin na aune na ji ya rukunkume ni ta baya. Numfashinsa na ji yana fita da sauri da sauri. Ya ɗaura kansa a kafaɗata sosai ya riƙe ƙuguna. Gabana ya dinga faɗuwa, murya na rawa nace, "Khalid, wani irin iskanci ne wannan? Zaka sake ni koko sai ne maka rashin mutunci, dan iskan yaro kawai?" Kafin na ƙarasa na ji yayi cikin bayan ƙyaure ƙofa da ni. A zabure na jiyo fuskokinmu suka haɗu wuri guda. Hawaye ne na ji suna ƙoƙarin rukubce mini. Wane irin fitinannen yaro ne wannan? Matsayini a ƙirjinsa yana kiran sunana cikin wani irin sauti. "Anti Sa'ida, kina so na mutu ko? Ki taimaka wa rayuwata, kada ki salwantar da ni." Hawayen takaicin da nake ƙoƙarin dannewa ne su ne suka kubce cikin rawan murya na ce, "Khalid, sake ni."
Anti, na ji daɗin yadda na rungume ki, bana bari na samu natsuwa, ina cikin tsananin damuwa. Ya faɗa yana goga gefen fuskar sa a tawa. Shiru ne, jikina ga baki ɗaya mutu, ko yaya na yi motsi da niyyar ƙwace jikina sai ya sake matse ni, sai wani irin nishi ma yake yi. "Khalid, ni kake wa wannan iskancin ko? Ni kake matsewa a soro saboda baka da mutunci, Khalid?" Murya a shaƙe nake magana. "Anti Sa'ida, wallahi babu tozarci a tsakanina da ke. Abinda kika yi min ɗazu ne ya ɓata min rai, ko abinci ma kasci na yi. Anti, me yasa zaki zaɓi wancan alhajin ki bar ni? Ne maki me ne maki? Ko ni ba namiji bane ba?" Cikin sanyin murya yake magana yana yawo da hannunsa a jikina. "Khalid, ka daina mafarkin abin da ba zai faru ba.
Ka san Allah duk matarka a kaina, duk maitarka a kaina sai ka haƙura, don ni na fi ƙarfinka, ka je ka nemi daidai da kai. Fuska ta ya ɗago yana kallo na, naga idanunsa ya yi jajir, a take tsigar jikina ta tashi. Fuska ta na fisge da sauri, na ɗaga hannuna da niyyar kwaɗa masa mari, ya saurin riƙewa. Girgiza kansa yake yi cikin ƙuna zuciya ce, ni na fi ƙarfin ki mare ni antina. Na amince ni maye ne, amma a kanki anti Sa'ida ba zan fita a rayuwarki ba sai na tabbatar da cewa kin zama mallaka ta, mu zuba ni da ke. Tsaki na ja na ture shi da faɗin, shashasha mara hankali kawai. Gabana ya tare cikin ɓacin ran da ban taɓa ganin sa da shi ba. Ya ce, kada ki ƙara kirana da shashasha, zan baki mamaki. Me za ka yi mini? Na faɗa ina watsa masa harara. Murza yatsan hannunsa ya ce, sai ranar da kika ƙara kirana da kalmar sannan ne za ki gane abin da zan yi. Tsaki na ja, na ja na raba ta gefensa na shiga gidan. A jiya zuciya ya sauke bayan shigewar tata gidan, ya shiga shafa kirjinsa yana limshe ido, har yanzu yana jin tudun nonuwanta a ƙirjin nasa. Cikin mutuwar jiki ya fita daga gidan. To shikenan uwale, zan duba maganar taki. Wallahi dama ni ma sai da na yi wannan tunanin, a ce yarinya kwata-kwata ba ta so a yi mata maganar aure bayan tana da manema, dole ne a nemi taimako. Uwale na ƙoƙarin magana na shiga ɗakin, sai ta washe da baki tana faɗin, babban mace hakima, kin dawo kenan, sannu, lalle kin ɗauko rana. Sama sama na gaishe ta, na cire hijabi ɗin jikina, na fita daga ɗakin. Na tsani alaƙar gwaggo da uwale ko kaɗan. Bayan fitar ta uwale ne ta ce, to shikenan gwaggo, sai kin zo, ina sauraron ki. Gwaggo miƙewa ta domin yi mata rakiya tana faɗin, insha Allah gobe zan zo sai mu je, Allah dai ya rufa asiri. Kallo na bisu da shi ina tunanin inda za su je. Gwaggo ta dawo gidan tana kuma kallo na a fakaice kafin ta shiga ɗakin. Miƙewa ne na bi bayanta domin na kafa mata hujjata akan irin iskancin da Khalid ke mini. A'a Sa'ida, ni ba na son fa sharri. A ina kuka haɗu da Khalid ɗin da har zaki masa wannan gudume mai sharrin, yaron da tun ɗazu ya fita don babu yanda ban yi da shi ba ma ya zauna ya ci abinci. Ya ce baya ci, sannan kawai ki zo ki ce yana ƙoƙarin lalata da ke a soro. Ina ƙoƙarin magana Ummatu ta bankaɗa labule ta shigo ɗakin da faɗin, wace magana na ji kuna yi kuna kuma kuna kiran sunan Khalid? Gwaggo ta ce, ke Rabi, abinda ba a sa da kai ba daɗin kallo ke gare shi. A ina kika ji mun kira sunan Khalid ɗin da har zaki bankaɗa mamu labule ki shigo a fusace? Murmushi ta ce, gwaggo kenan, duk ba maganar da kuke a kunne na. Ke Sa'ida, ki shiga hankalinki da ni. Wallahi wato Khalid ɗin zaki wa sharri saboda baki da kirki ko? To tun wuri ki je ki nemi ɗan iskan da yake lalibanki a soro, amma ba dai Khalid ba. Ido na zuba mata har ta ƙare maganar nata, ban tanka mata ba. Gwaggo ce, to tun da dai kin faɗi abin da ya kawo ki, tafi, kuma wallahi kada na ji maganar nan a bakin kowa, matuƙar maganar nan ta fita dukkanin ku sai ranku ya ɓaci. Ummatu ta taɓa bakinta ta yi ba tare da ta ce uffan ba, ta kaɗa kanta ta fita daga ɗakin. Duk yadda na so na daure kasawa ne, hawaye na zuba na ce, gwaggo wato ni ce yar iska lalatacciya ko? Dukkaninku ba ku yarda Khalid zai iya aikata abin da na faɗa ba, kun goya masa baya ya ci gaba da bibiya ta ko? Oke, to shikenan gwaggo, yanzu na gane matsayina a gurinki, dan gashi nan a zahiri ma kin nuna min cewa kin fi ƙaunar Khalid a kaina. Alhalin duk ke ce kika haifi iyayenmu. To babu komai gwaggo, kin ji na rantse da Allah duk ranar da Khalid ya kuskura sake riƙe mini hannu sai na ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Cikin zafin zuciya nake maganar. Ta ce, to me zaki masa idan ya riƙe miki hannun? Na ga dai shine zai aure ki, to me abin kuma tayar da hankali kuma? Da sauri na ce, da ke da shi zan kai ku gurin alkali sai ki masa bayanin da kika yi mini yanzu. Haɓarta ta riƙe cikin mamaki take kallonta, ta ce, lallai Sa'ida, ni za ki kai gurin alkali? Kwarai kuwa, matuƙar baki daina ɗaurewa Khalid gindi ba, wallahi sai na ɗauki wannan matakin. Shiru tai tana kallo na, na san mamaki na take yi dan na ƙara tsorata ta. Dan na ƙara tsorata ta na ce, yanzu ma bari na kira wani abokin aiki na wanda ɗan uwansa ne yake aiki a kotun musulunci ta kasuwa, na faɗa masa dukkanin abin da yake faruwa. Da sauri ta riƙe hannuna tana ƙoƙarin karɓe wayar ta, wata ce, Sa'ida, ashe baki da hankali, kina so ki tona mana asirin gida ko? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.